Assalamu alaikum wa rahmatullah. 'Yan wannan gida, muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri. Mun zo muku da babban laƙani mai ƙarfin gaske, insha Allahu ta'ala. Wannan sirri da kuke gani, sirri ne na mallaka. Laƙani ne na mallaka mai ƙarfin gaske, insha Allahu ta'ala. Kuma wannan sirrin mallakar na 'yan mata ne da zaurawa. Duk mace budurwa da take da saurayi, tana so za ta mallake saurayinta saboda waƴansu dalilai nata. To ga sirrin mallakar saurayi mai ƙarfin gaske, insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne bazawara, tana da wani bazawarinta, tana so za ta mallake bazawarinta saboda waƴansu dalilai nata. To ga sirrin mallakar bazawari mai ƙarfin gaske, insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na mallakar saurayi mai ƙarfin gaske, kuma sirri ne na mallakar bazawari mai ƙarfin gaske, insha Allahu ta'ala. Duk mace budurwa da take da saurayi, tana so za ta mallake saurayinta saboda ya so ta, ya ƙaunace ta, hankalinsa da ra'ayinsa ya dawo kanta. To wannan sirri yana da matuƙar tasiri da muhimmanci a wajenki, insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne bazawara, kina da wani bazawarinki, kina so za ki mallake bazawarinki saboda ya so ki, ya ƙaunace ki, hankalinsa da tunaninsa da ra'ayinsa ya dawo kanki. To insha Allah wannan sirri yana da matuƙar tasiri da muhimmanci a wajenki, insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi like saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye, insha Allahu ta'ala. Mai neman ƙarin bayani ko mutum yana so za a mar wani aiki na musamman, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da izinin Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka, laƙani ne na mallaka. Kuma wannan sirrin mallakar na 'yan mata ne da zaurawa. Duk mace budurwa da take da saurayi, amma kuma saurayin nata yana nuna mata baya son ta, yana nuna mata bai wani damu da ita ba, yana jajja mata aji, yana jujjuya mata baya. Idan ta kira shi a waya ma baya ɗauka, ko in ta mar magana ta WhatsApp ma yaƙi ya kula ta. Idan kuma ta rasa yanda za ta yi, tana ta so ta samu sirrin mallaka domin ta ga ta mallake saurayin nan nata, to ki amfani da wannan sirri, insha Allahu ta'ala. Ko kuma kina soyayya da saurayinki ne kawai daga baya sai ya juya miki baya, ya nuna shi kawai zai rabu da ke, to ke kuma kina son sa. Don kin yi amfani da wannan sirri, to za ki mallake shi, zai so ki, zai ƙaunace ki, hankalinsa da tunaninsa da ra'ayinsa zai dawo kanki, insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne bazawara, kina da bazawarinki, amma kuma kin tabbata tsakaninki da Allah kina son sa ne, aurensa za ki yi. To sai ya zama wannan bazawarin naki yana nuna miki baya son ki, yana jajja miki aji, yana jujjuya miki baya. In kin kira shi a waya ma ba zai ɗauka ba. Ko idan kin mar magana ta WhatsApp ma sai ya ƙi sauraron ki. To ke kuma kina ta so ki samu sirrin mallaka domin kiga kin yi amfani da wannan sirri. Kiga kin mallake bazawarin nan naki saboda ya riƙa son ki, saboda ya riƙa ƙaunar ki, saboda hankalinsa da tunaninsa da ra'ayinsa ya dawo kanki, to ki amfani da wannan sirri, insha Allahu ta'ala. Wannan sirri duk mace budurwa da take so za ta mallake saurayinta saboda ya riƙa son ta, saboda hankalinsa da tunaninsa da ra'ayinsa ya dawo kanki, to ki amfani da wannan sirri.
Duk mace bazawara da take so za ta mallake bazawarinta saboda ya riƙa santa, saboda ya riƙa ƙaunarta, saboda hankalinsa da tunaninsa ya dawo kanki, to ki amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. Wannan sirri ne na mallakar saurayi mai ƙarfin gaske, kuma sirri ne na mallakar bazawari mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirri idan mace budurwa tana so za ta yi amfani da shi, ko mace bazawara tana so za ta yi amfani da shi. To da farko mace za ta samo farar takarda ne tas wanda babu zane a jikinta. To kamar yadda kika ga an rubuta haka za ki rubuta. Za ki ga an buɗe abubuwa guda biyu. To idan budurwa ce ke, za ki sa sunanki a sama, sai ki sa sunan saurayin naki a ƙasa. In ma bazawarinki ne, to za ki sa sunanki a sama, sai ki sa sunan bazawarin naki a ƙasa. Wannan takardar sai ki naɗe ta sai ta zama laya. To za ki ajiye ta, idan ƙarfe 1 na dare ya yi sai ki tashi sai ki yi alwala. Bayan kin yi alwala ki sallar nafila raka'a huɗu. Bayan kin yi sallama za ki yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To wannan layar sai ki ɗauko ta ki ɗaura ta a saman carbin ki, sai ki ƙudurce niyya. Sai ki faɗi: "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin innahu ala raja'ihi laqadir. Da niyyar Allah ka mallaka min saurayi na wane, Allah ka jefa sona da ƙaunata cikin zuciyarsa, Allah ka juyo da hankalinsa kaina, Allah ka jawo ra'ayinsa zuwa gare ni." Ana yin wuridinsa ne kullum 3000 tsawon kwana 9. Rana ta 10 kuma za a yi sadaka. Ana yin wuridinsa ne kullum 3000 tsawon kwana 9. Rana ta 10 za a samo zakaru manya guda huɗu, sai a yanka su, sai a gasa, sai a rabar wa almajirai sadakar wannan nama. To wallahi duk budurwa ko bazawara da ta yi shi za ta yi farin cikin uwa. Bisalam.